Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A asbahin yau ne aka waye gari da mummunan labari a cikin jihar Jigawa a tarayyar Najeriya, a cikin wani gari da ake kira Garin Gabas. Wannan Garin Gabas yana cikin ainihin gundumar masarautar Gumel, wanda aka wayi gari da 'yan bindiga sun mamaye wannan ƙauye, suna ta harbi ba kan uwa da wabi, harbi ba ƙaƙƙautawa, wanda ta sa mutanen wannan gari suka dinga tashi suna gudun neman ceton rai. A sanadiyar haka sun jikkata wasu, sun kuma kashe mutum biyu. Sannan kuma waɗanda suka zo garin domin su suka tasa su ƙeyarsu suka yi gaba da su. Wanda har zuwa yanzun nan majiyarmu ta shaida mana cewa 'yan bindigan nan sun tafi da waɗannan mutane, sannan kuma waɗanda suka gudu ba a san ina wasu suka shiga ba. Yanzu dai jami'an tsaro an jibge su a wannan gari, an kuma duk sassan lunguna da wurin shiga da fice da zai sada ka da wannan gari. Jami'an tsaro sun kafa shingunan bincike domin zaƙulo waɗannan 'yan ta'adda domin su girbi abin da suka shuka. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan abubuwa. Idan ba a manta ba, waɗannan mutane sun fara farmakar garin Jigawa lokaci bayan lokaci, wanda a watannin baya ne suka shiga garin Taura suka dinga harbi kan mai uwa da wabi. A sanadiyar haka nan ma suka jikkata wasu mutane, sannan kuma suka ɗebi abin da suka zo ɗiba daga cikin mutane suka yi garkuwa da su. To waɗannan mutane sun fara matsawa a wato jihohin Jigawa da Kano. Ba abin da za mu dage da shi sai addu'a da neman ɗaukin Allah Subhanahu wa Ta'ala domin ya mana maganin wannan ibtila'i da yake mana. Allah ka yi mana maganin wannan bala'i. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Waɗannan bayi naka Allah ka kuɓutar da su. Allah ka dawo da su cikin iyalansu alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi.